To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya kan gurɓatar muhalli ya yi watsi da shirin haramta jefa ledoji a teku. Akwai ƙarin bayani daga Amurka bayan kotun kolin ƙasar ta goyi bayan matakin da shugaba Trump ya ɗauka na hana 'yan wasu ƙasashen musulmi shiga Amurkar. Ko doya za ta iya maye gurbin man fetur a Najeriya? Za mu ga irin ƙoƙarin da ƙasar ke yi na cin gajiyar arzikin doyar da Allah ya mata. Wani shiri na hana jefa ledoji da danginsa a teku ya burwa a wani taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya kan gurɓatar muhalli. In ji ministocin kare muhalli a taron na Nairobi, shawarwarin da aka gabatar ba su yi bayani sosai ba akan shirin. A kowace shekara ta miliyan 8 ne na ledoji ake jefawa tekun. Ga dai rahoton Abdullahi Bello.
Annobar shara ta robobi da ledoji na ƙara yin muni. Masu aikin sa kai na aikin share bakin teku a Watamu da ke gabashin Kenya. Robobin da ledojin sun zo ne tun daga Indonesia da kuma Japan, suna kuma cutar da dabbobi kamar kunkuru, wanda ke haɗiye tarkacensu. Rabin adadin kunkurun da ake kawowa domin yi musu magani bayan sun ci ledojin daga ƙarshe mutuwa suke yi. Amma wannan kunkurun ya taki sa'a, kuma an mai da shi cikin teku. Wani mai kamun kifi ne ya gano shi. Mutumin da ke gudanar da asibitin ya ce ana samun bayanai game da gurɓacewar teku ta hanyar kunkurayen.
So we focus on turtles because
Muna mai da hankali akan kunkuru ne saboda suna cikin hatsari, amma kuma mutane na son kunkurai. Yana da sauƙi ka samu mutane su so kunkuru fiye da wani nau'in kifin.
A taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Kenya, waɗannan abubuwan na nuna yadda tasirin robobi da ledoji yake a cikin teku. Babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a kan teku na son ganin an ɗauki mataki cikin hanzari.
Plastic, the tremendous amount of plastic that we use.
Yawan robobi da ledojin da muke amfani da su a ƙasashenmu na ƙarewa ne cikin teku. Kuma teku ya kasance wani waje da ake jibge duk wani abin da ba ma buƙata. Kuma robobin da ledojin ba sa tafiya, suna yawo ne a sama, kuma dole ne mu yi wani abu game da hakan.
A birnin Nairobi dai an hana amfani da ledoji yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatoci ke laluben yadda za su warware matsalar.
Bayan an kwashe watanni ana kai ruwa rana, daga ƙarshe kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa haramcin da shugaba Donald Trump ya yi wa wasu 'yan ƙasashen musulmi na shiga Amurkar zai iya kankama. In ji Attorney General ɗin Amurka Jeff Sessions, hukuncin wata babban nasara ce a ƙoƙarin kare Amurkawa. To sai dai a ganin 'yan adawa hukuncin yana nuna wariya. Gade rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Donald Trump dai ya samu yadda yake so akalla a wannan lokacin. Bayan da wasu ƙananan kotuna suka taka wa umarninsa birki, sannan aka sake nazari akan dokar har sau uku. Wannan dokar shugaban ƙasar ta haramta wa musulmi shiga cikin Amurka za ta soma aiki duk kuwa da cewar ana ci gaba da ƙalubalantar ta a kotu.
An ƙirƙiri dokar ne saboda a kare ƙasa daga 'yan ta'addan ƙasashen waje da ke shiga cikin Amurka. Duka mun san abin da hakan ke nufi.
Za a taƙaita wa mutane daga Libya da Siriya da Yemen da Somalia da kuma Chadi yin tafiya zuwa Amurkar. Sannan an taƙaita wa mutane daga Koriya ta Arewa da kuma Venezuela shiga Amurkar. 'Yan adawa dai sun ce dokar ta saba da kundin tsarin mulki kuma ta nuna wariya ce, saboda an yi ta ne domin ƙasashen musulmi. Kotun koli dai bata yanke hukunci akan halarcin dokar ba. Za dai a iya soma amfani da ita ne kawai yayin da kuma za a ci gaba da sauraron waɗanda ke ƙalubalantar ta a ƙananan kotuna. An dai tsara zaman kotu kan wannan batu a jihohin Washington da kuma Virginia. Wannan shine karan farko da alƙalai suka ƙyale haramcin yayi aiki ga baki ɗayansa. Saboda haka wannan shawara ta baya-bayan nan ta nuna cewa mai yiwuwa kotun kolin Amurka daga ƙarshe za ta yanke hukuncin goyon bayan gwamnati ne.
What's happening in Washington?
Abin da ke faruwa a Washington a zahiri shine kotun koli ta samu sabon alkali Neil Gorsuch, wanda yake da ra'ayin 'yan mazan jiya, sannan kuma mutum ne mai aƙida sosai.
Dokar dai ta soma aiki ne ga dukkanin waɗanda ba su da 'yan uwa na jini a Amurkar.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Tarayyar Afirka ta ce nan da ƙarshen bana za ta kwaso 'yanci ranar Afirka su kimanin 15,000 daga Libya. A cewar ƙungiyar, akwai 'yanci rana aƙalla 20,000 a tsare a wasu cibiyoyin gwamnati a Libyar. Matakin ya biyo bayan rahotannin da ke cewa ana sayar da 'yanci ranar Afirkar a matsayin bayi.
Switzerland ta ce za ta mayar wa Najeriya fiye da dala miliyan 320 daga cikin kuɗaɗen gwamnatin da tsohon shugaban ƙasar Sani Abacha ya sata. Ta ce ya kamata Bankin Duniya ya taimaka wajen tsara yadda za a kashe kuɗaɗen don amfani 'yan Najeriya. Ana dai zargin Abacha da sace fiye da dala biliyan 2. Watanni 5 kenan da gwamnatin Najeriya ta kaddamar da shirin hitar da doya zuwa ƙasashen waje da nufin rage dogaro kan man fetur. Najeriya ce kan gaba wajen noman doya a duniya, to amma kuma an batta baya wajen sayar da doyar ga ƙasashen waje. To shin ina aka kwana a shirin hitar da doyar? Isaac Khalid ya ziyarci garin a Gyarugu na jihar Nasarawa, ɗaya daga cikin yankunan da aka yi noman doyar.
A watan Yuni ne dai Najeriya ta kaddamar da shirin fitar da doyar zuwa ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turai da Amurka, da nufin rage dogaro kan man fetur wanda ya zame wa ƙasar tamkar jaraba. Gwamnati na fatan za a riƙa samun kuɗi fiye da dala biliyan 6 a duk shekara daga fitar da doyar. Kana za a samar da ayyukan yi ga dubban mutane.
Burin gwamnatin Najeriya da shine a ga doya kamar wannan, wadda galibi a yankunan karkarar Najeriya ake nomawa, ana kaiwa birnin London ko New York da ma sauran sassa na Turai da Amurka.
To sai dai kuma wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Ko da yake Najeriya ce ta fi kowace ƙasa noman doya a duniya, kimanin kashi 30 cikin 100 na doyar ƙasar ruɓewa take yi a duk shekara. Ƙasar ba ta da nagartattun wuraren ajiya, tsarin sufuri shi ma bai da inganci. Kana 'yan kasuwa manya da ƙanana na faɗi tashi.
I've been able to export like 76 tons of yams to the
Kawo yanzu na samu damar fitar da ton 76 na doya zuwa ƙasar Amurka. Babban ƙalubalen shine na kuɗi. Saboda haka idan gwamnati za ta ƙarfafa wa bankuna gwiwa su taimaka mana da lamuni, za mu ji daɗi.
Hakanan kuma wasu na suka shirin gwamnatin da cewa kamata ya yi a kafa kamfanonin sarrafa doyar a cikin gida don fitar da abubuwan da ake sarrafawa daga doyar zuwa ƙasashen waje. To amma ministan noma da raya karkara na Najeriya, Audu Ogbeh, ya ce ba za a iya yin hakan ba.
To muna da doya nan. To idan mun ci kaman 40, 45, 50 million tons. Akwai 10 million tons. A za mu yi da shi? Saboda haka tunda suna so doya a London, a America, a Canada, to mu yi ƙoƙari mu yi exportation na doya.
To amma manoma a yankunan karkara sun yi imanin cewa fitar da doyar wani babban alfanu ne ta fuskar kuɗin shiga a gare su, amma kuma suna ƙorafin rashin tallafin kayan aikin noma daga gwamnati.
Ni da yanzu taimakonmu muna so kama kuɗi ya zo muna hannu, za mu ƙoƙari mu kara domin fili ya fi haka mu samu ci gaba tafiya. Eh, domin su ma yara wata rana ma su ji daɗi.
Yayin da gwamnatin Najeriya ta yi imanin cewa kai doyar ƙasar zuwa ƙasashen waje wata babbar dama ce ta fuskar tattalin arziki, wasu masana na cewa kafin buri ya cika sai an ƙara tashi haikan wajen kyautata noman doyar da kuma tsarin fitar da ita zuwa ƙasashen waje. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Agyaragu, jihar Nasarawa a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, a daren yau aka koma gasar cin kofin zakaran Turai ta Champions League. Manchester United tana fatan samun maki ɗaya a wasan da take bugawa a gida da CSKA Moscow don zama ta farko a Group A. Chelsea ma za ta iya zama ta farkon a Group C idan ta doke Atletico Madrid a gidan. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo a karawa biyu da ake yi. Da alama kociyan Kamaru Hugo Broos ya kusan barin aikin ƙasar da shekara guda bayan ƙwallon Kamarun sun ɗauko kofin Afirka a ƙarƙashinsa. Da alama Bruce ɗan Belgium ya ɓata rawarsa da tsalle bayan da Kamarun ta kasa zuwa kofin duniya na baɗi. Kwamiti mai tahiyar da harkar ƙwallon ƙasar na son a soke kwantaraginsa nan take. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.